Premier Radio.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirinmu na Inuwar Mata. Shirin da muka saba tattaunawa tare da baƙi daban-daban ta cikin wannan shiri domin ilmantar da mu da faɗakar da mu da kuma duba yanayi na rayuwa ta zamantakewa domin a ilmantar da sauran 'yan uwa, musamman 'ya'ya mata wanda suke tasowa domin su zama kamar su, su zama ababen koyi ko ma su yi fice su tadda su ma har su wuce su da cikin wannan fanni na fitattun mata. A wannan lokaci ina tare da wata bakuwa wanda duk wanda ya kalle ta ko ya ji ta ya san cewar fitacciya ce kuma sananniya ce. Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Na'am. Ina tare da malama wadda an fi saninta da malama duk inda aka duba, idan a social media ne, idan a gidajen talabijin ne, in ma a rediyo ne, duk inda ka duba za a ce mata malama. Wai shin ya sunanta ne na gaskiya?
Sunana Aisha Falke.
Na'am. To barka da shigowa wannan fili a Malama Aisha.
Thank you. Na gode.
Na'am. To Malama Aisha, muna son mu ji ɗan takaitaccen tarihinki na rayuwa, inda kika yi makaranta da kuma yanayi na rayuwa haka wa yanzu.
Sunana Aisha Falke, an haife ni a jihar Kano.
Na'am.
Daga baya iyayena suka koma jihar Plateau, wato Jos.
Na'am.
A can na yi primary school, sai na dawo Kano. Na yi secondary school, Prime College.
Na'am.
Na gama daga JS 1 zuwa SS3. Sai kuma na tafi Ɗan Fodiyo University na karanta Applied Chemistry.
Na'am.
To da na gama, bayan na yi bautar ƙasa, gaskiya ban ƙara ci gaba ba, wani masters, wani PhD. Tunda dai aka samu aka haɗa digiri ɗin, na ce to alhamdulillah.
Masha Allah. Na'am.
Eh, yeah.
Na'am. To alhamdulillah.
Eh,
Sai a yanayi, wannan yanayi na karatu ne. To amma aikace-aikacenki, na ga kina aikace-aikace da yawa, musamman ma ta fannin social media.
haka, haka,
Akwai abubuwa da kike yi da gwagwarmaya ta rayuwa, ma'ana kamar shiga groups haka ko kuma ƙungiyoyi haka na taimakawa matasa da mata da sauransu.
haka, haka,
Shin kina cikin irin waɗannan groups ɗin?
haka.
Na'am.
Ina ƙirƙirar su.
To fa.
Eh, yawanci lokacin da bayan na gama service, saboda sai na ga gaskiya ba zan iya aikin gwamnati ba.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda a lokacin a Energy Commission na yi serving, na yi bautar ƙasa, and gaskiya ban ji daɗin aikin ba kwata-kwata, ba wani aiki, ba abin da zai caja maka ƙwaƙwalwa.
Mm. Na'am.
Zuwa kawai kake yi ko rubutu, tun da na je har na gama ba abin da muka rubuta, sai dai ka je kai submitting paper a baka clearance, ka je kai CDS, ka je kai waye.
Na'am. To. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To ni kuma gaskiya na fi son abin da zai ɗan caja mun ƙwaƙwalwa. A'a, ga abu kaza, ya za a yi kamar yadda abu ɗaya ya zama biyu, biyu ya zama uku.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
To da na gama sai na ce wa lokacin dama na riga da na yi aure, sai na ce wa maigidana gaskiya ba zan iya aikin gwamnati ba.
Mm.
Ya ce to me nake so ne a lokacin?
Na'am.
Na ce ɗinki.
To fa. Mm.
Eh, na ce ɗinki nake so na yi, na je na fara, sai na sayi butterfly guda ɗaya.
Mhm. Mm. Keken ɗinki.
Keken ɗinki, eh, butterfly irin wannan mai ƙyaƙyat ƙyaƙyat ɗin lokacin ma, eh, lokacin 7,000 ne ma, yanzu na ji ya kai wurin, eh, a ya wuce a wani irin 30,000, wurin 80 fa yanzu kam.
Eh. Haka, eh. Ai ya wuce dubu talatin da wani abu. Subhanallah.
To lokacin yana 7,000 na zo nan Kano na siya na tafi.
Mm. Na'am. Mm.
Lokacin ma ban da shago, a ƙofar gidana ne tela ne yake zaune, sai ƙawayena suka ɗinki a haka a haka har muka zama.
Na'am. Mm. Haka. Kin iya a lokacin?
Ni ban iya ba, amma kuma ina ƙirƙirar zane.
Okay. Na'am. Eh, fashion designer kenan.
Eh, na san yawa fashion design, eh, zan zana sai tela yayi.
Na'am. Mm. Na'am.
Eh, to a haka ne har muka yanzu na shekara 12 ina ɗinki.
Mm. Masha Allah.
Muna ɗinki yanzu, muna ready to wear, ana kaiwa ƙasashe daban daban da sauransu.
Mm. Na'am. Mm.
So gaskiya business ɗin yana da daɗi.
Na'am.
Yanzu ba ma karɓan atamfa ko wani abu, ana cewa wannan ɗin ready to wear.
Na'am.
So yanzu kawai za ki kawo, za mu ƙirƙiri collection ne.
Mm. Design ɗin. Okay, na gane.
Sai muyi riguna kamar daban sab sab, me ake cewa?
Mm.
Samples.
Samples daban-daban, samfari kala-kala.
Eh. Haka.
A'a, ja, baƙa, koriya, kaza, amma sai mu yi size daban-daban.
Na'am.
Mai girma, siririya, guntuwa haka.
Na'am, na'am.
In kika yi mana magana sai mu gani to wanne ne, sai ki faɗa mana size ɗinki.
Sai a ga wanne ne ya fi dacewa.
Sai mu ninke, eh, sai mu tura.
Na'am. Mm.
Ko ta mota, ko ta DHL, ko ta da sauransu.
Na'am.
Kuma duk inda kake a duniya za mu tura maka.
Na'am.
Muna da website, muna da abubuwa. To kin ga wannan fannin kenan. To fannin kuma social media, akwai lokacin da na ga za ka ga in ka tashi ba dandalin da za ka je na Hausawa.
Haka.
Kamar shekara 5 da suka wuce zuwa 6.
Mm.
Sai dai a Facebook ƙilan akwai, amma babu a Instagram, babu kuma website.
Eh. Na'am. Mm.
Da in ka gama komanka na aikace-aikacen gida za ka iya zuwa ka zauna. Su 'yan kudu suna da irin su Linda Ikeji, su Bella Naija da sauransu, mu kuma ba mu da shi.
Haka. Eh. Haka, eh.
Sai nake gaya wa wata ƙawata, wata inyamura, nake ce mata kin ga ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza.
Mm.
Sai ta ce min a'a, to ke ki ƙirƙiro mana. Na ce zan fa iya. Ta ce wallahi za ki iya, menene? Kuma lokacin assistant ita ce, amma ƙawata ce.
Na'am. Okay, eh.
Sai kawai na fara.
Eh. Sai.
Kuma dama a lokacin ina so in ƙirƙiri wani abu kamar Jumia yadda mata za su iya ɗaura abubuwansu a kan yanar gizo su siyar.
Haka. Eh, su sayar haka.
To sai na ce sai in yi abin nan biyu. In na haɗa mutane kuma sai in yi introducing wannan kamar shagon yanar gizo.
Mm. Na'am. Haka.
To a hankali a hankali aka fara shi ne fa har yanzu.
Na'am.
Da farko cewa muka yi kawai abun mata ne, in aka fara sai a ebe su a kai su kasuwar su ringa saye da siyarwa a yanar gizo.
Haka. Mm. Mm.
To daga baya yanzu kuma shi kan shi blog ɗin, ko in ce community ɗin, me ake cewa community da Hausa?
Na'am. Kamar tarin mutane a eh.
Eh, tarin mutanen, sai kuma ya ɗau wani dimension daban yayi gaba.
Na'am.
A'a, zancen aure ne, zancen haɗin aure, zancen kasuwanci.
Mm. Haka. Mm.
Duk dai abin da Bahaushe yake yi to muna yi.
Haka.
Eh, kullum za a yi, za a tattauna abubuwa daban-daban.
Masha Allah. Mm. Haka. Mm.
Eh.
Kuma mutane suna ƙaruwa gaskiya don haka.
Ana ƙaruwa.
Duk inda ka duba in dai a Facebook ne za ka ji an ce Northern Hibiscus, duk da dai baki faɗi sunan ba.
Haka. Haka haka, Northern Hibiscus, yes.
Haka, eh.
Eh, eh.
Eh, ma kuma in ka duba sauran wurare za ka ji ana maganar Northern Hibiscus.
Haka.
Duk inda ka waiga za ka ji an ce ka san ko wannan fejin haka, haka.
Malama ta ce kaza kaza kaza. Haka.
To sai matanmu suka ɗauki wurin kamar duk abin da aka faɗa daidai ne.
Haka.
In kika kai wata buƙatar ki ko wata shawarar ki aka baki, za ki samu waraka kuma za ki ji ɗan sauƙi a rayuwarki.
Haka.
To sai aka dirfafi wannan wurin kuma alhamdulillah na san an samu nasara.
Alhamdulillah, kin ga bayan mata da yawa wasu ba ma posting ake musu ba.
Mm. Mm.
Zuwa za su yi ta bayan fage su ce kin ga abin da yake damuna.
Na'am. Mm.
Wasu ma fitattun mutane, kaza da kaza yana damuna.
Na'am. Mm.
In ba zan iya magance musu ba, ba zan iya musu magana ba, abin ya ɗan fi ƙarfi na, sai in haɗa su da likitocin, me ake cewa, therapists,
Mm. Kamar wanda za su tattauna da su su ba su shawara haka, eh.
su ba su shawarwari. Za ki ga yanzu ma muna da wani case, wata yarinya ce 'yar shekara 16 ta so ta kashe kanta sau bakwai.
Subhanallah.
Wallahi tallahi, so wannan kam jawo ta jiki ma nai saboda ita matsala ce, a'a kishiyar uwa, a'a waye da sauransu.
Haka. Mm.
Muna barin kishi yana mana, me ake cewa, yana mana kakatutu yadda eh yadda muke maimakon sai ki ga mutum yana da kirki amma ana cewa kishi kuma sai ya zama wani irin bauɗaɗɗen mutum.
Na'am. Mm. A cikin zuciyoyinmu, eh. Mm. Haka. Mm. Haka.
To abubuwa da dama za ki ga a'a za a maka kishiya, ya za ka yi, a'a kana neman budurwa, a'a mijinka zai maka amarya, yaya ne, abubuwa daban-daban na ƙalubalen rayuwa.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Na'am.
To duk ana tattaunawa. To daga nan ne muka ga akwai buƙatar a yi taro. Kwanaki muka yi taro a Kaduna, Youth Summit, Northern Youth Summit, muka ce dole ya kamata mu tashi mu taimaki dogaro da kanmu maimakon ka zauna sai wani kawu, kawunka ne mai kuɗi, a ce ai kana sa rai ai kawu ya ƙi, eh, me yasa kai ba za ka tashi ka nemi na kanka ba da sauransu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Zai, yes. Mm. Na'am.
To da muka yi wannan taron shine daga baya muka zo muka ga ya kamata mu a turanci ake cewa, a hausance ma yawanci za ki ga abin da ya sa ba ma samun ci gaba da yawa a arewa, ba ma barin arewa.
Mm. Mm.
Ba ma in talakawa ne za ki ga su ya su ne, in masu kuɗin ne su ya su ne, ba a mingling.
Na'am, na, eh. Mm. Eh.
Shi talaka, eh, bai je wurin mai kuɗi ya ga kamar sauyin rayuwa ba.
Ba a haɗuwa, eh. Mm. Na'am.
To mu ya mu me ya za a yi a Me ake cewa a turanci an ce
Mm. Ɗinke barakar da ke tsakani, bridging the gap.
kani, yawwa, Bridging the gap, breaking chain of poverty.
Haka. Na'am.
Shine muka zo muka ce to yadda za a yi, kinga dole a koya wa mata da maza kasuwanci, kasuwancin da zaka iya da ƙaramin kuɗi, da kuma dole a sa yara a makaranta.
Haka. Na'am.
Dole dole, ba yadda za a ce ba za a sa yaro mace wannan a makaranta ba. Sai muka je, muka zo Kano, sai muka je area ɗin Maidile.
Okay.
Akwai area ɗin Maidile, wani wuri wurin sunan ana cewa wurin gidan maza.
Na'am.
In kika je wurin akwai wani irin tsantsan talauci a wurin.
Na'am.
Da za ki ga dai cikin maraya ne za a iya cewa, amma za ki ga yara da yawa ba sa zuwa makaranta da sauransu.
Na'am.
Sai muka zauna a dandalin Northern Hibiscus in muka ce to kun gani, za mu buɗe makaranta. Mutanen nan ba za su iya biya ba, amma za mu ba da good quality education, amma na fa ku 'yan dandali ku za ku ringa biyan kuɗin makaranta.
Na'am. Na'am.
Da ₦100 da 500, 600 haka da sauransu. A take a lokacin muka haɗa miliyan 10.
Masha Allah.
A kwana 3, kwana 4.
Na'am.
Sai muka zo muka buɗe makaranta, aka kira yara, muka ba wa irin masu anguwoyi. Kamin ki sani mutane, ina ji ranar mutane families sama da 500 sun zo. Amma mu kuma mutum 100 kawai za mu iya ɗauka.
Wayyo.
To daga ƙarshe haka aka zo aka yi aka gama, muka ɗau 127 ɗai da ɗan da ƙyar.
Eh. Na'am.
To yanzu shekaran mu 3 muna yi.
Masha Allah.
Eh, ana samun tallafi daga mutane da sauransu da 500 kacal, sai ki gani ka in aka tara, an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Na'am. Gaskiya ne.
To yanzu dai yanzu muna shekara 3, so muke su gama primary su yi secondary, mu sa su su zama na wasu abu a rayuwa saboda su ma su ɗauki ƙannansu.
Na'am. Haka. Haka, eh.
Kamin ki sani za ki ga ka canja wa wannan ɗin fasali.
Haka, insha Allah.
Eh, alhamdulillah.
Na'am. To masha Allah.
Haka.
To yanzu wannan summit ɗin da kika yi magana, kuna bin jihohi daban-daban ne tunda kin yi magana Kaduna?
Eh.
Kukan je wasu jihohin haka ku tsitsinta, tunda yanzu kin yi magana Kaduna, kin yi magana Kano.
Eh.
Kukan je ne, kukan caccanza idan wannan watan kun je wuri kaza, wancan watan ku je wuri kaza?
An yi kaza. Haka. Akwai lokacin da muka yi a Kaduna, da a Kano muka so yi, sai kuma aka ɗan samu tangarɗa, sai muka kai Kaduna saboda mun ce a lokacin za a iya cewa Kaduna is central, kuma kamar ita ce capital ɗin Arewa.
Na'am. Kamar yana tsakiya ta matattara. Na'am.
To sai muka je a lokacin ma gwamnan ba mu san zai zo ba, mun dai gayyaci mata gwamna kawai, kwatsam sai ga gwamna ya zo, Alhamdulillah.
Masha Allah.
Mun yi a Kaduna 2019, 2020 kuma COVID ya zo, sai ba wannan ɗin taro.
Na'am. Haka, eh. Ba a samu an yi ba haka.
Ba a yi taro ba, sai kuma 2021 kuma bana nan, sai yanzu 2022 muke so mu ƙara yi, amma sai maybe ƙarshen shekara.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu a Kano ma na zo akwai, to businesses ɗin na dai kala kala ne.
Na'am, to muna son mu ji su.
Akwai akwai yanzu ina da wani business na taimakawa businesses, kamar business consulting.
Na'am. Eh, da shawarwari?
Eh, za mu kamar shawarwari, kamar yanzu business ne za ki gani kana ta ɗan samun matsala, kana ta ɗan ka rasa yadda za ka yi da business ɗinka, ko kuma business ɗin ya miƙe amma kuma sai ya cije a wani wannan wani matattara ake cewa.
Eh. Na'am.
To za mu zo mu gyara maka. In business kake so ka shiga baka san kan business ɗin ba, structure, a'a, staff, wa za ka ɗauka, me za ka ɗauka, revenue ɗinka nawa za ka samu, da sauransu, profit and loss.
Na'am. Na'am.
Akwai wasu za ki gani business ne za su yi amma kuma ba su da kuɗin business, dole sai da investors, kuma dole sai da ƙilan bashin banki.
Haka. Eh.
Za mu iya zama mu maka business plan, mu maka abubuwa.
Na'am.
To a cikin abin nan, a cikin wannan business ɗin akwai trade fair da muke so mu zo mu yi a Kano.
Kano kuma dai?
Eh, saboda kin san Kano shine central.
Haka. Na'am. Haka.
Sai kuma muna so mu yi award.
Na'am. Shi kuma me za ku yi?
Eh, na okay, so award ɗin nan na muna so mu fitar da fitattun 'yan kasuwan Kano.
Na'am. Maza da mata?
'Yan kwari, maza da mata, 'yan kwari, 'yan singa, 'yan dawanau, waɗanda sun yi fice a masana'antarsu amma mutane ba su san su ba, ba su san labarinsu ba.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
So muna so mu fito da labarurrukansu a faɗa wa mutane, ba dole sai kana da kuɗi ba. Yanzu yaron yanzu zai ce maka in ka ce mishi je business, zai ce sai ina da miliyan 10, miliyan 20.
Haka.
Amma in kika zauna da wani ɗan kwari zai ce daga yaron shago ya fara har ya zo yanzu yana da kuɗaɗe masu yawa.
Haka. Wani ma a kan faranti ma aka fara.
Yawwa, akwai wani da aka ce wallahi tallan bireziya da yake yi.
Yes.
To amma yanzu ya zama dila dila dila.
Eh, yanzu ya zama haka, haka, eh.
To kamin ki sani za ki gani, to in ba a fito da wa'annan mutanen ba, an haɗa su da sababbin matasan da suke tasowa wanda ake ce musu Generation Z, wanda su kawai in baban su bai musu ba, to za su miƙe kafa a zaune.
Masu tasowa haka.
So muna so mu kawo wa'annan mutanen, mu haɗa su da wa'annan matasan. To za mu yi masana'antar textile, wato 'yan kwari, 'yan Dawanau, hatsi, commodities, 'yan gwafa, 'yan waye, duka wa'annan abubuwan. November 26 za mu haɗa su a wuri ɗaya, a babba su award, a gaya musu kuna kaza, kuma mu gani za su iya ɗaukan mentors, za su iya mentoring.
Wanda za su zama ƙarƙashin su.
Mentees, ya zamana za a iya haɗa yanzu a ce wata Fatima can wata da za a iya cewa Mudassir, za ka iya ganin matasan nan su ɗaya a sati, su zo ka zaunar da su, ka musu bayani. To muna so mu haɗa wannan gap ɗin daga wayannan yaran da sun gama university ko kuma yanzu suna zaune ASUU, yaya ne za a iya samu, okay, Mudassir and Brothers, dan Allah zaka ga yaran nan su ɗaya a wata, ka musu bayani, ka wannan in zaka iya ba su kaya su ringa siyarwa, yaya menene. To wannan gap ɗin muke so mu bridging. To shine za mu zo mu. To akwai abubuwa da yawa da yawa da nake wasu a bayan fage, inda dai ba sai ka yi bayani ba, amma kuma duk abin na yadda da multiple streams of income. Ya zama na kana samu a nan, aka ce in kana so ka zama mai kuɗi, ya zama na kana da hanyoyin samu bakwai.
Hanyoyi daban-daban. To fa.
Hanyoyin samu bakwai.
Naki wasu fi bakwai ba.
To gaskiya akwai abubuwa da yawa, kin gani, to Allah ma dai kaɗai ya san abin da nake yi, dan duk yaya na ga abu kamar zai zama business, to nan da nan zan haɗa shi in ji to kai kaza kaza zaka iya kaza, ko haɗa mutane, wasu za su ce to in ka haɗa ni da wani da wani na samu kaza, zan baka kaza. To I will facilitate something like that. Akwai abubuwa kala kala, saboda yanzu the more kake ƙara girma, the more nauyi yake maka yawa. To in baka da abin da zai rufe wani gurbin, sai ka zama na wani sa'ilin ka tashi baka da ko sisi.
Gaskiya ne. To musamman ma ke da kin zama malama, kamar yadda na ce kowa malama malama, kowa yana ma kallon mai kuɗi.
Haka haka.
Kowa yana kallon duk sanda ya zo ya ce ina da buƙata, za ka ɗauka ka bashi. Ko da lokaci, ko da aljihu, ko da nasiha, ko da wani abin.
Gaskiya ne.
To in baka da wa'annan hanyoyin samu da kuma yadda za ka iya ba da shawarwari, sai ka ga ana samun matsala.
Matsala kai, bare Bahaushe.
Na'am.
Da ya ce miki dan Allah dan Annabi, shi Bahaushe kinga. In ji wani ya ce Allah yana ba mutum wani tun matar shi tana da cikin wata ɗaya, tun ta yi test ta ce Alhaji na da ciki, to fa ba zai tara ba sai ana gobe suna ya kira ke ce ragon suna.
To fa.
Kuma in kika yi ragon sunan nan, wata shekarar ma sai ya ƙara kiran ki, ki ce a'a, yaya ne? Sai ka ce kiran rajista kullum sai an haihu, wannan na tuba kamata yayi. To irin wannan abin, to Bahaushe in ya kira ki ya tambaye ki, ba za ki sai ke kuma ki ji nauyin ki ce mishi babu, saboda ɗin akwai, amma kina so ki nuna mishi kai ma kana da buƙatunka.
Gaskiya ne.
So wani sa'ilin sai a ce miki bashi, a zo biki kina bin bashi, kina bin a baki bashin, sai ki zama ke ce mai wannan makiyar mutum.
Haka.
So wani sa'ilin kawai ka ce wallahi ni ma ina da nauyi a kaina, ba zan iya ba yanzu. Kin gane? To amma kam ka faɗi hakan ma da nauyi.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi dai.
To masu sauraro, kuna tare da mu ta cikin shirinmu na Inuwar Mata, wanda a wannan lokaci muke tattaunawa tare da Hajiya Aisha Falke, wadda aka fi saninta da Malama. Kuma kun ji irin faɗi tashin da take yi da irin abubuwan da take yi. Ta faɗi cewar tana ɗinki, ta fara da zane, wato ta ƙirƙiri ɗinki ta bayar a ɗinka. Amma yanzu kwa kina ɗinki?
Muna yi, mun ma dawo da dai 2020 mun ɗan dakata, amma yanzu mun dawo and za mu yanzu plan ɗin ba wai mu sayar da shi a Najeriya ba ne ba.
Na, za ku fitar da shi?
Muna so mu saboda kin ga naira yanzu sai daɗa faɗuwa take yi. Za ki ga dala da kwanaki za ki ga 500, yanzu har kusan 700. To yaya za ki ya zama na kuɗaɗen kina abu a Najeriya amma kuma kina samun foreign currency? So yanzu abin da muke so mu yi, mun yi magana da wata, za mu kai Ghana, Niger, Burkina Faso, duk countries ɗin da suke kusa da Najeriya da kuma suna bala'in ganin Najeriya wata ƙasa ce irin ƙarshe Yauwa, giant of Africa.
Giant of Africa.
So in kika ɗauki kayan nan kika samu masu siya a wa'annan countries ɗin, sai kuɗin da zaki samu in sefa, kuɗaɗen su kenan, kuma sefa da euro Ba ta faɗuwa, ba kamar naira da dala ba.
Na'am. Eh, na fahimta.
In kika duba sefa da euro, za ki ga tun fil azal ƙilan tun shekara 10, 15 ba faɗuwa, baya sama ya ƙasa kamar yadda naira take sama da ƙasa.
Na'am. Haka.
So in ka fara earning a wannan currency ɗin, to alhamdulillah. So yanzu abin da za mu yi, yawanci za mu yi ɗinkunan ne da yawa, mu kakkai, mu fara da Burkina Faso, mu kai Benin Republic, mu kai Niger, duka dai African countries ɗin da suke jin French.
Na'am.
So yanzu sai muka yi partnering da wata, ita kuma French speaker ce.
Na'am. Can ce.
A R A, kuma tana bin wa'annan ƙasashe ƙasashen.
Na'am. Na'am.
So sai muka zauna muka ce, to kin gani, za mu raba riba. Ke ki samo mana mutanen da za su ringa siya su sa a shagunan su, mu kuma in kika samo mana muka yi suka siya, a cikin riban mu za mu kasa, ni mu za mu ɗau su kashi 60, ke ki ɗau kashi 40, amma a riba, ba wai a uwar kuɗin gabaki ɗaya ba.
Siya haka. Eh. Na'am. Haka. Eh.
To mun riga mun yi signing agreement har mun fara production.
Na'am.
So alhamdulillah.
To alhamdulillah. Da yake shi irin wannan business ɗin kamar zan ce sabo ne.
Eh.
A ƙasashen waje ne aka fi saba da irin wannan fashion week da fashion waye ki ga ana yi har ana yin taro, eh, ana yi, amma mu a nan sabo ne.
Haka. Haka. Fashion shows, eh.
Ya kika ga yanayin karɓuwarsa a cikin mutanenmu?
Eh. Mutane suna fashion show, amma kin ga kamar fashion show ɗin Turai, yawanci ana nuna wa waɗanda za su iya siya ne.
Na'am. Mm. Mm.
Kin ga za a nuna wa masu bala'in kuɗi, za ki ga shi yasa za ki ga front row ɗin nan su Kim Kardashian ne, su waye, mutanen da za su iya siyan kayan.
Mm. Na'am. Mm.
Sai kuma departmental stores, irin manya-manyan shaguna.
Haka. Mm. Shaguna, eh.
Kamar yanzu mu in za mu yi, a ce in za ki fashion show, to za ki kira masu kuɗaɗe wanda za su iya siya, da kuma irin manya-manyan shaguna irin su Sahad, irin su yanzu a ce Mudassir zai fara sai da kaya ɗinkakku.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
For example, to irin su za ki zo ki jera a gaba, yadda in sun gama za su iya cewa rigan nan, wannan rigar guda ɗayan nan, to amun guda 1000 ɗinta.
Haka. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kin gane?
Na'am.
To su haka suke yi a Turai.
Eh. Na'am, na fahimta.
To amma mu za ki gani kawai show ne, mutane za su zo, wasu ma ba sa iya siya miki ɗan kwali, amma su zo su cika miki wuri.
Mm. Mm. Haka. Mm. Haka.
In aka gama, kin riga kin kashe kuɗi, kin ɗau hall, kin ɗau MC, kin ɗau kiɗa, kin ɗau komai da komai, ana gama masu sa kaya, models, kamar a Abuja za ki ga model ɗaya za ta ce miki kamun ta zo ta miki tafiya sai kin bata 20,000, 30,000 guda ɗaya.
Mm. Mm. Haka, haka. Su kansu masu sa kayan da sauransu. Mm. Mm. Wow.
Kuma dole ba mutum ɗaya za ki ba, wurin mutum 10 ne.
Mm. Gaskiya. Haka.
Kamin ki sani kin haɗa wata 300,000 can, 900,000 ma, in dubu talatin ne.
Mm. Haka. Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
To kin gama wannan, kin yi abinci, kin yi waye, ki gama kuma mutane ki ga sai a ce very nice, very nice, kowa ya kaɗa kai ya tafi.
Mm. Mm. Shi kenan. Eh.
To kin ga babu riba.
Gaskiya babu.
Amma da a ce za a yi another fashion show da za a kira waɗannan manya-manyan 'yan kasuwar, da in an gama fashion show ɗin, Sa'ad zai ce wannan riga saboda na san za ta siyu, kumun guda 2,000 ta, ga deposit.
Mm. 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 Na'am. Mm.
To wallahi za ka yi, saboda ka san za ka ci riba.
Sosai ma. Mm. Haka.
To amma in ba haka ba, gaskiya babu riba fashion shows.
Mm.
An yi yi, ba wai ba a yi ba.
Mm. Na'am.
Ana yi ma a Lagos, ana yi a Abuja, amma kuma babu riba.
Mm. Na'am.
Na yi fashion shows amma kuɗinka baya fitowa.
Mm.
Kuɗin registration, in wata makafa ce za ta yi, kuɗin registration, kuɗin abubuwa, ɗinkunan ma da za ka yi, saboda models ɗin sirara ne.
Mm. Mm. Na'am.
In kika yi rigunan regular mutane ba sa iya sa, sai dai a bakki da kaya.
Mm. Haka. Eh. Mm.
So irin waɗannan abubuwan gaskiya fashion shows babu riba. A Turai akwai riba amma a nan babu.
Sosai. Ai su suna ganin amfanin shi.
Eh. Suna ganin amfanin shi.
Na'am. To yanzu da kike kin yi magana kina da online shop.
Eh. Eh.
Idan kika sa online shop ɗin, kina ganin za a samu ci gaba? Kin san COVID ɗin nan ya kawo ci gaban businesses ta online. Da duk ba mu saba da su ba, iyakaci sai dai mu hau Facebook ɗin muyi surutan mu, wata tayi gulma, wata tayi zagi, wata tayi cin mutunci.
Sosai. Haka haka.
Amma yanzu da COVID ya zo aka fahimci cewar za a iya business ta online.
Haka haka.
To yanzu abubuwa da dama sun canza.
Haka. Akwai za ka iya siyar da kaya ta online to sosai ma, saboda yanzu a ce ina Abuja, ta yaya za ki gani ke da kike Kano in ba ta yanar gizon ba?
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Haka.
Tunda in shago gare ki, shago nawa ne ko a Abujan, ai kashi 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 ne.
Mm. Mm. Haka. Mm. Na'am.
Ba yadda za a yi ma a ce duk girman shagon ki a ce mutum 1,000 sun shigo at a go, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Mm.
Ko Sahad yanzu da yake da girma, in suka ga mutane 1,000 sun shiga, ba za su iya controlling ba a lokaci ɗaya.
Mm. Haka. Mm.
Amma kin ga a yanar gizo mutum miliyan zai iya shiga shagon ki, ya zo ya sai abin da zai siya ya tafi.
Tabbas. Mm. Mm. Na'am.
Sai dai ke capacity ɗin fulfilling order ɗin.
Haka.
Amma mutane da yawa, bare in kika yi advert akan Facebook, akan Instagram, akan YouTube, akan Google, mutane da yawa za su iya shiga Shagonki a lokaci ɗaya, kuma za ki iya karɓan kuɗin su ki je ki ɗinka ki tura musu.
Mm. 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 Na'am. Haka.
Kin gane? So yanar gizo, shagunan yanar gizo, ina ba wa mutane shawara da yanzu nan ne kuɗin yake.
Na'am. Na'am.
Saboda ba yadda za a yanzu a ce kina da wani shago a Dawanau, wa zai zo? Wa zai san inda kike?
In ba a san inda kake ba, baka tallata ba.
Yauwa, eh, baka tallata ba. Yauwa, kuma ina da kamfanin talla ma.
To fa.
Da kika ce tallatawa.
Na'am, shi kuma me kuke yi?
Eh, shi kamfanin tallan, kin san yanzu kamar in kika ga MTN, for example, ko su Maggi ko wani abu, yawanci ba su suke tallan kansu ba.
Haka.
Eh, agency.
Suna da agents.
Eh, to yanzu agency gare ni na talla.
Haka, eh. Na'am, na'am.
In kana da business ɗin da kake so ka yaɗa a arewacin Najeriya, to mu za mu zauna da kai. Kamar yanzu kamfani ne a Lagos, suna so su yi talla, suna so su zo Kano, su zo Kaduna, ya zama na arewacin Najeriya.
Na'am.
To za mu zauna mu gaya musu ga abin da za ku yi. In talla ne, mace bai kamata ta sa attachment ba, mace bai kamata, saboda ɗan arewa zai ce wannan ba mu ba ne ba.
Haka. Haka. Haka.
Gyalen yadda za ta yafa shi, kaza kaza, wani irin message ne a cikin bidiyon.
Haka. Haka.
Eh, a'a, ta zauna ne da mijinta ta ce wai yo mai gida kaza da kaza da kaza, adverts ɗin.
Da kuma Hausar ma. Dan ana kuka da Hausar.
Hausar ma ya zama na tana yauwa, za ki ji an ce mai gida kaza kaza kaza, babu wannan kalmashe yadda kalmasan mu take.
Eh. Eh. Haka. Eh.
Da kuma jingles for radio.
Haka.
A'a, wannan me ake cewa, buying of media, radio, gidan rediyo, mu zo mu zauna da rediyo kamar yanzu Premier, mu ce musu to a nawa za ku ba mu slots, wane wannan ne, a'a, billboards da sauransu.
Na'am. Na'am.
So agency din sunan shi Falcon Media, and muna yin for small businesses da big businesses.
Okay. To Allah sa dai ba kuɗi da yawa kuke karɓa ba.
Eh to, ba laifi gaskiya.
Kin san mutanenmu ba a son kashe kuɗi kuma ana son a samu kuɗi musamman.
Kin san kin ga ko sadaka zaki.
Haka.
Yanzu in sadaka zaki, kina da wasu miliyan 10 kina so ki ba almajiri, sai kin yi shela.
To fa.
Sai kin yi shela. In almajirin bai san zaki bayar ba, ina zaki gan shi?
Ba zai zo ba gaskiya ne.
Ko kyauta zaki bayar, in biki gaya wa mutane ba, kin samu mutum kin je kin ce ka je ka tattaro min jama'a.
Haka.
Almajirai su zo su jeri, zan ba da zakka ko zan ba da sadaka, to ba za a sani ba. Ba yadda za a yi kina business baki faɗa wa duniya ba.
Haka ne.
Kuma biki tunatar da su ba, ba zai yiwu ba.
Kuma ba a san ka ba a ce za a zo a siya.
Za ki ga mutane suna wallahi ba ciniki, to baki gaya wa mutane ba.
Haka. Haka.
In mutane ba su sani ba, ko menene, ko kyauta za ki bayar ba za su zo ba.
Na'am.
Haka.
To tunda muna maganar wannan sai mu ɗan koma baya da kin yi maganar ke business consultant ce.
Eh.
Kuma yawanci matanmu kamar yadda muka sani sun karɓi sana'a, ana ta kiran su fito su yi sana'a kar a zauna, dan na san a cikin tambayoyin da ake miki yawanci ko neman shawara. Malama, mai gidana baya bani kuɗin cefane, mai gidana ya gudu, mai gidana ya bani da yara, ya wane ne wane ne.
Ya gudu kam. Mm.
To yawanci mata an ce su karɓi sana'a ko su rungumi sana'a, to suna yi amma kuma sun rasa yadda za su tallata sana'ar ta zama ta karɓu.
Haka. Haka.
Yawanci yanzu za ki ji an ce ba branding ba packaging.
Ba branding ba packaging.
Kina ba su shawarwari, wata tana yin aya, wata tana yin kantu, wata tana yin ƙuli-ƙuli.
Gullisuwa, haka.
Amma yau yanda muka san shi ɗin nan dama za a baza shi a faranti, in ka shigo a miƙa maka ƙudaje suna bi, har yanzu ba a zamanantar ba.
Haka.
Kina ba su shawarwari a irin wannan?
Akwai waɗanda suka zamanantar gaskiya, za ki ga akwai irin su wasu Northern Treats waye irin wana ki ga packaging da sauransu.
Na'am.
Irin waɗannan su packaging da wannan yawanci gaskiya kuɗi ne.
Na'am.
Eh, kamar yanzu boxes ɗinmu na fashion da muke sawa, kowane box ɗaya 4,000 ne.
Na'am. Na'am.
Kowane guda ɗaya. To a nawa za ki yi rigar, a nawa za ki siyar har ki sa kuɗin packaging har ki sa. To wani sa'ilin in jarin bashi da ƙarfi gaskiya packaging sai a hankali, bare kuma a zo marketing.
Haka. Na'am.
Kin gane akwai local ways of doing marketing.
Yauwa, eh.
Akwai za ki ga wata wai Bahaushiya za ta ce ni wallahi kunya faɗa wa mutane sana'a nake yi kar a ce babu.
Eh.
Ni duk inda na zauna inda zan ce la ina kaza ina kaza ina kaza, ɗinkin nan kaza kaza zan iya miki, zan yi waye. Kina zuwa gidan biki, kina zuwa suna, kina mu'amala da mutane, kina zuwa asibiti, kina waye, amma wai duk sai ki ɗib.
Gaskiya ne. Haka.
Akwai yanzu in aka je ki tafi da yar hajar ki gidan biki, kina fara ana fara magana, ki ce la na fa zo da kaya, ki zo a baza, ba dai bashi.
Haka.
Amma a ɗauka a baki, eh, da dariya.
Da ɗan wasa da dariya.
In aka zo yawanci gaskiya bashi na kashe business.
Sosai.
Gaskiya bana ba da goyon ayi bashi. Su baki kuɗin ki ringa tarawa. In kika tara ya cika ki basu, amma kina bayarwa mantawa suke yi, ya zama nasu, ya zama jiki, in kika zo bin bashi ya zama matsala.
Gaskiya ne.
So yadda ake yi kenan. So muna ba da shawara, amma gaskiya branding da packaging da advert sai mai jari.
Na'am. To ai yawanci za ki ga kamar kilishi haka yanzu da kuli-kuli, za ki ga a yanda muke yin shi ɗin nan a gargajiyance.
Gaskiya sai jarin na da girma.
Amma za ki ga waɗansu ƙabilu sun zo daga wasu wuraren sun zo sun gyara shi, sun yi packaging ɗin shi, sun kai shi shago, har sha'awa muke, har zuwa muke mu je mu siya.
Sun zo haka. Har sha'awa. Haka gaskiya ne.
To ai kamata ya a ce mu tashi daga wannan na gargajiyan mu zamanantar da shi.
Shawarar da zan bayar shine saboda gaskiya branding kuɗi ne. Yanzu zaki je kina so ki packaging, in dai kina son shi da arha, ƙila ya tashi a miki a ɗari ɗari ko a maybe hamsin hamsin package ɗaya.
Haka.
Za a ce miki sai kin yi 10,000, 20,000 packages ɗin.
Haka.
To in baki da ƙarfi, maimakon ya zamana kin zauna kina yin shi a gargajiyance, ku haɗu da yawa. Sai jarin ya haɗu da yawa.
Na'am. Haka, eh.
Even though gaskiya business, zan ce mata in aka haɗu a kishi a waye na mata, ba a zauna a ajiye a gefe, kin zo ki ƙaru ne, na zo na ƙaru.
Na'am. Haka.
Sai ku haɗu business ɗinki da wance da wance da wance, waccan tana da 100,000, waccan tana da 200,000, waccan tana da dubu ɗari biyar sai a raba business ɗin.
Haka.
Ke kina da kashi 50, ke kina da kashi 2, ke kina da kashi 3, sai a raba aikin.
Na'am.
To kin ga in capital ɗin yayi yawa sai ku samu kuma masu branding.
Haka.
A yo muku da yawa. Wannan kuma a gidanta ake packaging. In an yi, waccan za ta samo muku NAFDAC number.
Haka.
Waccan ita kuma ce marketer, za ta je Sahad Store, za ta je Jifat, za ta je kaza, za ta je kaza.
Haka.
Kowa da aikin shi. To sai in ce shi ne zai yi, amma in kina da jarin ki na 100,000, ta ina kulikulin da za ki yi fa, packaging, advert da sauransu. To gwara a ce mata su ringa zuwa mutum huɗu, mutum biyar, a zauna a rarraba aikin. Ke kina kaza, ke kina kaza, da zai ɗan fi gaskiya.
Na'am. Na'am. To mu ɗan bar wa'annan aikace-aikacen mu dawo fanni na rayuwa da nishaɗi.
Haka. Haka.
A duk wayannan aikace-aikacen da kike yi, kina da lokacin kanki, kice yau kawai so nake in zauna in huta ko in yi wasu abubuwan, ba neman kuɗi, ba ba da shawara, ba taimako ba, ba wane ne, kawai ki ji daɗi.
Eh. Haka. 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 Ina da na samu lokaci bacci.
To fa.
In na dingi bacci.
Na'am.
Ina bacci kuma ina kallo. Wani sa'ilin kuma ina karatu.
Na'am. Na'am.
Gaskiya saboda bayan da za a ce ka zauna ilimin ka bai baka ƙara ilimi ba.
Haka, haka.
So leisure time ina, ko in ce nishaɗi na, is in ga me zan ƙaru akan fannin da na sani.
Na'am.
Kamar yanzu akan business zan iya cewa okay, yau zan yi course kaza. Duk dai akan dai business ɗin ne. Amma course ɗin ƙilan ma a kyauta ne a YouTube.
Na'am.
Zan ga yaya, kamar yanzu a ce ina da kamfani da ya zo ya ce mu, even though aiki ne, but still zan iya cewa yanzu muna da wani kamfani da ita gyaran jiki take yi.
Na'am.
To ta zo ta zauna da mu ta ce ta yaya zan ƙaru customers ina daga 100 su zama 1,000. To wani sa'ilin zan hau yanar gizo in gani a ɗan wasance, in ga kaza, in ga kaza me za ta yi.
Ga yanda ake, eh, haka, haka.
To kuma ina yawan kallon comedy.
Na'am.
Saboda shi kan ba sai ka yi, kin san wasu fim in ka zauna kana kallo sai ka yi nazari.
Haka.
To yanzu to me zai faru? Ƙwaƙwalwarka ta aiki.
Haka.
To comedy kawai dariya za ka yi.
Eh, barkwanci ne.
Yauwa, barkwanci ne da sauransu. Kuma gaskiya ina son rawa.
Na'am.
So wani sa'ilin zan sa music a ɗakina in zauna in ɗan yi ko da maigida ko da yara ko wani abu haka.
To fa. Na'am. Na'am.
Kuma ina son tafiya. Wani sa'ilin tafiye-tafiye, ka je ka ga ruwa, ka ga namun daji, ka gode wa Allah.
Tafiye-tafiye? Na'am. Na'am.
Wani sa'ilin in kina zaune kina harkar ki ta rayuwa ko sama ba kya kallo, ki ga sararin samaniya, ki ga ikon Allah a sama.
Haka. Haka, haka, na'am.
Amma in kika yi tafiya za ki iya zama ki kishingiɗa, ki kalli sky, ki kalli ruwa, ki ga yadda ruwa yake ambaliya, ki san ai me ake cewa annabi ya faku.
Haka. Haka, haka.
Ki san ni'imomin Allah, ki daɗa gode mishi.
Haka ne. Haka.
Kin gane da sauransu.
To kin yi maganar rawa.
Eh.
Ko akwai lokacin da aka fita?
Ah, lokacin Hamisu Breaker na bani. Ko duk inda na je sai an yi magana.
To ai dole a yi miki tambaya.
Eh.
A'a, rawa na da amfani kamar yadda kika ce da kika faɗi rawan nan, ai kin nuna kina da nishaɗi.
Haka haka.
Lokaci ne da ya kamata a ce ka keɓe saboda kamar wannan aikace-aikacen yana buƙatar ƙwaƙwalwa, yana buƙatar nazari.
Na'am. Sosai.
Kuma ba zai yiwu a ce ko da yaushe kana cikin tunani ba.
Sosai.
Kana da buƙatar a ce wannan lokacin ka na kanka ne. Ko da kana da yara, kana son ka zauna ɗan wani lokaci ka yi shiru ba ka komai, ƙwaƙwalwarka ta nutsu.
Haka. Sosai. Komai.
To rawan shi ma yana da amfani, kuma akwai dai magana dai ta malamai, amma shi wannan lokaci haka, eh.
Sosai. Eh, wasu za su ce miki kawai ki zauna kuma ki ta tiƙar rawa sai ka ce jahila kaza da sauransu.
Haka. To ai exercise ne.
Eh, exercise ne. Ni kuma yawanci abin da ya sa kin ga shi exercise ko rawa ko wani abu yana sake maka wasu hormones a jikinka da za ka ji daɗi, nishaɗantu.
Mm. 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 Haka. Mm. Haka sosai.
Eh, saboda wani sa'ilin in stress ya maka yawa, kin ga stress ɗin rayuwa, yara, ga me stress ɗin mai gida, stress ɗin aiki ma, staff ɗinka wani sa'ilin in staff ya buga maka wani rashin mutunci, kamar kwanaki mun kusa launching collection, na samu staff ta iya kawai ta ce min za ta bar aiki.
Mm. Haka. Mm. Ga maigida, ga 'yan uwa. Haka. Mm. Eh. Haka, haka. Mm. Mm. Subhanallah.
Kawai wai ita kullum ta zo gabanta na faɗuwa.
Mm.
Na ce mata to kuma sai ta mayar da aikin baya ga baki ɗaya, ko kuma tela ya iya aiki ga baki ɗaya, kawai ki zo ki ga ya ce miki zai bar aiki, ko kuma staff ɗin da ya iya sosai ki ga suna samun matsala da wannan staff ɗin, ko staff ya maka sata ko wani abu, ko bai iya magana ba, duk waɗannan abubuwan stress ne.
To fa. Mm. Haka. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka. Mm.
So kana buƙatar stress relief.
Sosai.
Shi yasa wani sa'ilin zaki ga depression ya mana yawa saboda ba kin gani matsalar miji, matsalar iyaye, matsalar talauci, matsalar matsala, babu babu babu.
Mm. Sosai. Mm. Mm. Haka babu wallahi dai kam.
To in baka da yadda za ka ɗan yi relieving stress ɗin nan, sai ka tashi ma wani sa'ilin ka ji rayuwar duk ta ishe ka.
Mm. Mm. Haka. Mm.
So irin wannan kin ga kamar zancen rawar, akwai ba dole ma sai waƙoƙin Turanci ba, akwai waƙoƙin Hausa, duk da dai yanzu an ce war ta fita daga an ce kar a yi ta.
Haka. Hausa sosai. Na'am.
Amma akwai abubuwa kala-kala, waƙoƙin Larabawa wasu za ki ga wannan sheets ne ma na Annabi.
Mm. Haka. Mm.
Kawai ya zamana kana ɗan ji kana ɗan rayawa ka ɗan rufe matsalolinka da daɗi.
Mm. Haka. Mm.
Kuma wani sa'ilin kin gani ka ɗan riƙe mijinka, ku ɗan yi rawa, ku ɗan yi hira, ku yi nishaɗi, yauwa yana ƙara danƙon soyayya, amma mu ba ma yi.
Haka. Mm. Haka. Mm. Yana ƙara danƙon soyayya, eh, da fahimta. Mm.
Wani sa'ilin nakan keɓe lokaci yara sun yi bacci ko in kaɗa yara ƙasa wurin masu aiki bayan ƙarfe 9 mu zauna da mai gida in ce mishi to yau za mu kalli fim kaza.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Haka.
In muka zauna muka kalla, za mu zauna mu analysis, kai a ganin ka yaya ne, me yasa kaza yayi kaza, ko kuma to ni a gani na kaza da kaza.
Mm. Mm. Haka. Haka, eh. Mm.
Wurin 11 kuma za mu kalli news, mu zauna mu analysis akan politics, akan wane wane, mu ta posting ma, kai a ganin ka da Tinubu yayi kaza, da Atiku yayi kaza, bai kamata a ce Buhari yayi kaza ba, a'a Buhari yayi kaza amma ba a gani kaza da kaza da kaza.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Haka. Mm. Mm.
To muna da topics daban-daban.
Na'am. Mm.
To zan iya cewa wannan shine lokacin nishaɗi na. Mu ɗan yi argument ɗinmu in akan ƙwallo ne, wane yayi kaza yayi kaza.
Na'am. Mm. Mm. Kina kallon ƙwallo?
Ina kallon ƙwallo saboda mijina na son ƙwallo.
Oh, na'am, na'am.
Saboda ba yadda za a ce yana kallon ƙwallo ban ma san komai akan ƙwallo ba.
Mm. Komai gaskiya ne.
Wani sa'ilin ko ran shi ya ɓaci zan zo in ce kai Ronaldo yau fa zai yi wasa, sai kiga an ce eh kaza kaza kaza.
Mm. Haka. Na'am, masha Allah.
To wani sa'ilin dole sai ka san irin wannan, saboda in duk business ɗin da kake in baka da kwanciyar hankali da mijinka ko matarka, wala ba za ka iya komai ba.
Eh. Mm. Mm. Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Saboda hankalinka ba a kwance yake ba.
Mm. Haka. Mm.
So dole ka gyara wannan kafar.
Mm.
In ka gyara ta, to sauran ma za su yi.
Haka. Mm. Kuma yawanci matsalolin da muke samu shine ba a zaunawa a tattauna da maigida, a fahimci juna, a faɗi buƙatu, a faɗi matsaloli, a yi nishaɗi, a yi dariya.
Sosai. Sosai. Sosai.
Iyakaci maigida ba ni kaza, abu ya ƙare, yara ba lafiya, an koro su daga makaranta.
Abu ya ƙare. Eh.
Kullum mu matsaloli, matsaloli muke faɗa.
Kin san ni abin da wani sa'ilin abin da ya sa nake son sana'a.
Mm.
Gaskiya zan iya ce miki na manta one last na ce ba ni. In ce wa maigidana ba ni, gaskiya na manta one last.
Masha Allah. Mm. Na'am.
Sai dai kawai in ga alert ya san an daɗe ba a tambaye shi ba.
Mm. Haka. Mm.
Amma wai even though ba wai ina encouraging ba ne mata su ce sun ɗauke wa namiji nauyi, but akwai abubuwa da yawa da ba sai na tambaya ba.
Mata, eh. Haka. Mm. Haka.
Ni na gaskiya na manta one last na tambayi kuɗin cefane.
Haka. Mm. Na'am.
Ba zan miki ƙarya ba.
Mm.
Saboda to magi, gishiri, waye duk sai na jira na ce wane ka siya, kaza ta ƙare, nama, cefane sai na ce wane ka kawo.
Sai gaskiya, gaskiya. Mm. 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 Indai har ya kawo wa'incan kayan kuma yana yi ba gazawa yayi ba.
Eh, eh, yana yi, yana yi, eh yana yi, ba wai gaza yayi ba, amma ni I shop weekly.
Mm, alhamdulillah. Mm. Mm.
Eh, saboda wani sa'ilin in ka siya da yawa ka ajiye, to ka siya wa A'a, ka siya wa mai aiki da mai gadi.
Yana lalacewa.
Za a ta sacewa. To kamar manyan commodities in wani shinkafa, buhun shinkafa, siga, waye, wannan akwai. But normal abubuwa da sinadaran haɗa abinci da sauransu, weekly nake yi. To weekly ɗin nan gaskiya ba sai na jira na ce wane kawo ba.
Gaskiya ne.
A wata in ya bayar, falillahi alhamdu, in bai bayar ba, gaskiya ba na
Gaskiya ne. Kuma mata da yawa haka ake rayuwa, musamman in kina aiki ko kina sana'a.
Eh, haka ake rayuwa. Eh, to amma kuma ni in ya zama na ka sa min tilas, ba lallai ba ne in yi.
Eh, to dama ai ba dole, haka.
Yawwa, amma kuma in sai in an daɗe sai ce la ha'a, wai ba a cefane ne a gidan nan? Sai in ce a'a, to ka kawo ga arrears ɗinka, kuɗi kaza da kaza da kaza, sai ka ga alert ɗinka. Amma kuma gaskiya ba sai na jira ba. To akwai abubuwa da yawa in ka ga atamfa a social media, ka ga waye, sai ka jira ka ce wa mai gida kaza ya baki time, ya ce ki bari sai next week, sai kaza. To sai ka siyi abinka, sai daga baya in ka gani zaka iya billing in shi, ka ce wane na sai kaza da kaza. Ko in za ka yi tafiya, for example, yanzu zan sai ticket, sai na ce wa mai gida, zan ce mishi laka ga ina sha'awar ina so in je Dubai sati 2, sati 3. To in ya ce a to masha Allah, zan iya cewa ah, ka zo mu je, bari na siya mana ticket. Ba sai na jira in ce to mai gida yau ticket ɗin nan shiru.
Ya za a yi?
Sai za ki ga ya ce miki to ba za a je yanzu ba, ba za a je kaza ba. Amma in aka je wurin zan ce maka to ticket na kaina amma hotel na kanka. Sai ki ga an yi raha, an yi waye, in an je ka zaɓi kaza da sauransu. Kuma in za a dawo zan iya cewa to ko kuma zan iya ma hahaɗa abin ticket ɗin tura mishi bill. Ba wai ni a aure na gaskiya ban ce a'a wani kai sai kayi kaza ba. We all chime in. Kin gane?
Kowa haɗin gwiwa ne.
Kowa Haɗin gwiwa ne. Eh, ba wai ba shi da shi ba ne ba, amma kuma gaskiya bana jira in ce dole sai ka yau ba kai kaza ba. Sai ki gani ranar da ba a yin ba, kana jira aka ja maka rai, rai zai ɓaci.
Za a samu matsala. Haka, gaskiya ne.
To gaskiya yawancin labarurrukan mu ba wai ba ni ba ne, a'a, school fees kaza da an turo min bill din school fees zan biya. Sai dai in ce wani kaga shekaran jiya fa na biya school fees, ga bill.
Haka.
Amma in ka ce sai ka jira har sai an koro maka ɗa wani sa'ilin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, so irin wa'annan abubuwa in kana da shi, in dai zai rubanya zai dawo maka da shi, ba sai ka jira shi yayi ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Duk dai fahimtar juna ce, inda aka riga aka fahimci juna to ba matsala insha Allah.
Fahimta. Sosai, Fahimta.
So daga ƙarshe muna son mu ji shawararki, amma ba mu tambayi 'ya'yanki nawa.
Well, ‘'ya'yana biyu.
Masha
Amma of course adopted. I keep telling women I've actually suffered from infertility and I'm very open to in faɗa. Shekara ta 16 ban haihu ba. Sai na zauna na ce kin ga lokaci ne, haihuwa lokaci ne. Amma ba za ka zauna ba ka ce ba ka da 'ya'ya kuma ka zauna kana kallon ceiling, ceiling na kallon ka.
Gaskiya ne.
Sai na zo na zauna na ce to akwai wata 'yar uwata a lokacin ta haihu sai ta rasu. Sai kakata sai ta ce min to ko za ki ɗau ɗan nan? Sai na ce na kira mijina na ce kai mun yi ɗa kaza da kaza shekara lokacin satin shi 2.
Sarki,
To yanzu bai ma san ba ni na haife shi ba, bai san komai ba, yanzu shekarar shi 7. Sai kuma 2 years ago ma muka samu mace. Muka haɗa.
Masha Allah.
So yanzu in ka min magana manta nake ban haihu ba. But haihuwa ba ni da biological children, amma ina da in ba faɗa kai ba ba za a sani ba.
Sarki, In ba faɗa kai ba ai ba za a sani ba.
Amma ina faɗa saboda in gaya wa sauran matan da basu haihu ba su ɗauko 'ya'ya. Wani sa'ilin ma ba dole wai sai ɗan ɗan uwa ba, za ka iya zuwa orphanage ka zauna da su kamar yadda ake ajiye yara.
Haka, inda ake ajiye yara,
Ka je kai magana da gwamnatin ka ce musu to ni ban haihu ba kuma ina da yadda zan iya lura da yaran nan, ina so in wannan. Gwamnati za ta zauna, kamar gwamnatin Kano za su sa fostering committee a miki interview, a miki komai. Kwanaki na zo Kano ma za a tambaye ki salloli, shika-shikan musulunci, su san dai a tabbatar dai za ki iya riƙe su.
A tabbatar Haka, eh.
Fostering ake cewa a musulunci, ba adoption ba. Za a zauna a baki care ɗin yaron, komai da komai, za su ringa zuwa suna dubawa bayan wata, maybe bayan shekara a zo a duba, za ki ringa turo musu da hotunan yara da sauransu.
Suna dubawa,
In kika je wannan Ministry of Women Affairs, akwai ƙa'idoji, in kika cike za su baki.
Mm. Na'am. Mm.
So wani sa'ilin ka ɗau ɗan uwa, wani sa'ilin a maka gori, a maka abubuwa, da ƙarshe ma a ce ke ba ni ɗana, yawwa.
Masha Allah. Mm. Hakan haka, eh. Eh, ko a ce idan ba kai ka haifa ba. Eh.
To kuma shawarar da zan ba wanda suka ɗau 'ya'ya, ka riƙe su kamar naka.
Mm. Mm. Haka.
Saboda ana samun matsalar, za ki ga ana kyarar yaro, ana wani sa'ilin da ya yi abu a ce ai dama 'yar mage ba ta mage, saboda tsintaccen ɗa kaza da kaza yawanci.
Mm. Mm. Eh, to. Mm. To wannan tsangwama ba shi da daɗi.
Tsangwamar a'a, kwata-kwata in ka ɗau yaro ya zama na ka ɗauke shi ka danƙa shi a zuciyarka.
Eh. Mm.
Ni nakan ce yara na ba su zo daga tsatsana ba, amma sun zo daga zuciyata.
Mm. Mm.
Kin gane?
Masha Allah. Haka. Mm.
And they lack nothing. In kika ga ‘ya'yana da Ahmed da Kamla, ba za ki taɓa zaton kowanne da ma'aikaciyar shi wanda za ta lura da shi, za a tashi a waye in bana nan, komai da komai a tsare.
Alhamdulillah. Mm. Mm. Masha Allah. Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka. Mm.
In zan yi tafiya zan ɗauke su in tafi da su, kwata-kwata ba za ki gane wai ba wai ni na haife su ba.
Mm. Na'am. Mm.
Kin gane?
Na'am.
To haka ya kamata.
Mm.
In baka samu ba, saboda ita haihuwa nufi ce ta Allah, kuma wanda suka samu ba wai rawa suka yi wa Allah ya ba su ba.
Mm. Haka, haka. Mm. Gaskiya, eh, ba wani gwaninta suka yi ko suka fi kowa iyawa ba.
Ba wani gwaninta suka yi ba, yawwa. So in Allah ya baka, alhamdulillahi.
Mm. Haka. Mm.
In ma bai baka ba, amana ce. Kamar wata da take cewa akwai yara da yawa a duniya.
Haka. Mm.
In kika je yanzu Nasarawa inda suke ajiye yara, sai kin yi kuka.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Yaro ɗan shekara 2 ya shiga depression, yana tagumi, gudana bin shi.
Subhanallah. Mm.
Saboda duk kulawar da gwamnati za ta yi ba za ta ba ta ba za ta ba da wannan love ɗin ba, wannan ƙaunar ba zai yiwu ba.
Ba kamar iyayensa ba. Haka. Mm. Gaskiya. Haka. Haka.
Kamata yi ina ba mata shawara, 'yan ko da kana da yara ka je ka ɗauko, baka san waye zai maka albarka ba, wani ɗa ne zai maka rana.
Mm. Haka. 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 Haka.
Yawwa.
To masha Allah, na ji daɗin wannan bayani da kika yi saboda akwai mata da yawa wanda suke zaune.
Eh.
Ni a kaina akwai wadda na sani shekaranta 20 ba ta haihu ba har yanzu.
Ikon Allah, masha Allah, ikon Allah.
To amma za ki ga tsangwama na iyayen miji, na ƙannai, ga shi nan sai an rinƙa ba ki haihuwa, ke juya ce, ke wace ce.
La ilaha illa sosai, sosai,
To inda ana zuwa ana ɗiban irin waɗannan yaran ana riƙe su ɗin, za ki ga rayuwa za ta zo da sauƙi.
sosai, sosai. Haka.
Kuma wataƙila saboda yanda ka riƙe su da zuciya ɗaya sai ka ga Allah yana maka buɗi ta hanyoyi daban-daban.
Sosai, sosai.
To alhamdulillah.
Da za kuma yawanci mazajenmu za ki gani ba sa son a ce an ɗauko ɗa daga wani wuri an kawo.
Mm. Mm. Mm.
But ni abin da nake so in gaya mutane, shi ɗan da aka haifa a wani wuri ko aka yadda shi ba shi da iko na kanshi tun da haifo shi aka yi.
Mm. Haka, haka, haka ba laifinsa ba ne.
Ba laifin shi ba ne ba, laifin iyayen shi ne da ba a san su ba.
Mm. Mm. Haka.
Don haka bai kamata a tsangwami yaro a ce mishi wani shege, a'a tsintacce, a'a waye ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda mu kanmu ba wai Allah muka ba wai zama kai da Ubangiji ka gaya mishi ta aure nake so in fito, a'a ka kai ni Kano, a'a a Saudiyya zaka halitto ni, ba ka gayi ba.
Ka ce ga haka, eh. Haka. Mm. Haka, haka, haka.
Don haka kamar maza su rage tsauri na zancen wai mace bata haihu ba, ko da yake bana ma so in shiga zancen kawai baka haihu ba a zo a kawo maka kishiya ta zo ta ringa haihuwa tana maka wulaƙanci, ana maka gori da sauransu.
Mm. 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 Haka, ai ma gori haka. Mm.
Wallahi macen da bata haihu ba ta fi kowa shiga damuwa saboda tsangwama da abubuwa.
Mm. Tabbas. Haka. Mm.
In mace bata haihu ba ta ce tana so ta ɗauko ɗa, dan Allah dan Annabi a mata uzuri a bata.
Mm. A ba ta goyon baya haka.
Eh, saboda ita kaɗai ta san abin da yake mata zafi.
Mm. Na'am.
Yanzu ni wallahi manta nake saboda ‘ya'yana rigima waye, mama kaza, mama kaza, ki gani a'a ina son kaza, duk su ta maka da hankali sai ka je ka siyo yadda yara dai kawai suke.
Mm. Mhm. Haka. Mm. Mm. Haka. Mm. Kowa haka, eh.
Eh, da za ta samu ita wannan ɗin inda za a yadda ‘yan uwan mijin ma su yadda ta je wallahi ta zauna ta ɗauko yaro ta zauna, wallahi manta za ta yi bata haihu ba.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kuma bayan na ɗibi yarana ina ji families sun kai 100 da nawa hanya.
Tabbas. Na'am.
Suka na ce o ku je gwamnatin kaza, ku je ku zauna.
Mm. Mm.
In suka zauna Zamfara waye za su je Women Affairs, ki ga an ba su su turo mun hoto su ce malama na gode, saboda yaro rahama ne.
Masha Allah. Mm. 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 Tabbas.
Eh, yaron da zai kalle ki ya ce mama, ba za ki gane ba ke wadda kike da yara, sai wadda ba ta da yara ta gaya miki ta ce ita kawai so take yaro ya kalle ta ya ce mata mama.
Mm. Mm. Haka. Gaskiya. Mm. Haka.
To yaro na Allah ne, daga wurin Allah yake, ko ke kika haife shi ko ba ke kika haife shi ba, ki riƙe shi tsakani da Allah.
Mm. Haka. Haka ne. Mm. Yeah. Yeah. Da kina da kira na ƙarshe?
Kirana na ƙarshe wa al'ummar Arewa, da yake ni kin gani ina yin social media sosai, a ringa wa mutane uzuri.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Yeah.
Wani sa'ilin in ka faɗa abu ba wai ka faɗa ba ne ba Don ka ci mutuncin mutum ko ka nuna ra'ayinka. Amma a Facebook wani sa'ilin in wani ya danƙaro maka ashar, sai ka zauna ka yi tunanin rayuwarka ka ce anya me nawa wannan ne da zai yi kaza.
Zagi haka. Mm. Haka. Mm. Mm.
So a ringa wa mutum uzuri, in ma gyara za a yi ba sai an ɗuro ashariya ba.
Haka. Mm. Haka. Mm.
Musamman 'yan TikTok, wani zagin tun da aka halicce ka baka taɓa jin shi ba.
Mm. Na'am.
Kuma yaran musulmai, yaran Hausawa, ki ji ana wani zage-zage na lungu-lungu da ke kanki in aka ce bai kamata ba.
Mm. Mm. Gaskiya kuma a matsayinmu na musulmi, eh, kuma Hausawa masu kunya.
Mai Hausawa, in za ka in za ka yi wa mutum gyara ka ce wance abin da kika yi baki kyauta ba, ga gyaran da zan miki.
Mm. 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 Haka. Mm.
Wallahi mutum zai ɗau gyara sosai.
Sosai. Haka.
Amma an ɗuɗɗuro maka ashariya, kai kanka sai an seta maka ƙwaƙwalwa.
Gaskiya ne.
Sai kuma ka zauna kai ma ka zo ka naka mai da naka martanin.
Mm. Mm. Ba shi da amfani.
It's too a ba shi da amfani ɗaya kenan.
Eh.
Na biyu kuma in za ki sana'a ko za ka yi sana'a, tun da maza da mata, ka yi nazarin sana'ar.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ba wai kawai ka faɗa ba.
Na'am.
Sai kuma mata in sana'a ake yi kuma wata ta zo tana irin sana'arki, bai kamata a wannan zafin kishin ba.
Mm. Na'am.
E, ya zamana ma kin manta da sana'ar kin koma a'a ki zage ta, ki soki nata business ɗin da sauransu.
Mm. Mm. Ana gasa da sauransu, eh.
In kika shiga kasuwa masu tumatir ne sun kai 100.
Mm. Gaskiya ne.
E, yauwa a jere, in baki siya a wannan ba za ki siya a wannan, kuma baki taɓa ganin mai tumatir ta ce kar ki siya, kar ka siya a wurin shi shege ne ko kaza you know Kuma inyamurai za ki ga inyamuri za ki ga in ba shi da shi zai ce let me get from my brother.
Ga su nan duk a jere. Mm. Haka, haka. Wurin wance, eh, gaskiya ne, eh. Mm. Mm. Eh, haka.
Ba zai taɓa bari kin bar shagon ki ba, eh, yauwa ka siya.
Mm. Tafi haka baka siya ba, eh.
So irin waɗannan abubuwan mu ma ya kamata muna yi.
Mm. Mm.
Bani da shi amma bari na ga in yar uwata na da shi, sai ki tambayi yar uwa a nawa za ki bani, rage min 200 in samu 200 a kai, ƙaruwa ce.
Haka. Mm. Haka. Mm. Haka sosai.
So irin waɗannan abubuwan ya kamata mu ma mu dinga yi.
Mm. Na'am.
Eh.
Muna godiya sosai da lokacinki.
Na gode ni ma ƙwarai da gaske.
Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya rabbi. Na gode da wannan gayyata da aka yi mun.
Na'am.
Yauwa.
To muna godiya a madadin Hajiya Aisha Falke wanda aka fi saninta da Malama, kun ji aikace-aikacenta musamman ma kuma a social media aka fi saninta, da kuma agency da ta buɗe na business da kuma online business da take yi da ɗinki da sauransu dai.
Yauwa, thank you.
Muna godiya da lokacinki da na san ya kito ki muka yi.
Haka haka haka, ba komai wallahi.
Allah ya mai da ke gida lafiya. A madadinta nake cewa wassalamu alaikum.
Amin ya rabbi. Wa alaikumussalam.
Premier Radio. Nagari na kuwa.